Tun musulmi shine barin ƙarya da ƙananan ƙananan maganganu. Akwai azumin keɓantattun keɓantattun musulmi, su waɗannan ba sa waiwayawa su kalli kankana ko gwanda ko abarba ko lemu ko mangwaro, ballantana ma har su yi tunanin aljanna ko su yi tunanin wani abu. Su gama garin musulmi suna neman aljanna ne da wannan azumin da suke yi. Su kuma keɓantattun musulmi suna neman yardar Allah ne da wannan azumin da suke yi. Su kuma keɓantattun keɓantattu zatin Allah suke ne. Waɗannan aljanna suke so, waɗannan yardar Allah suke so, waɗannan zatin Allah suke so. Wanda yake son aljanna shine zaka ga idan ana azumi ba zai ci abinci ba, ba zai sha ruwa ba, ba zai kusanci iyali ba, amma zai ɗan taɓa ƙarya, zai ɗan taɓa gulma, zai ɗan yi tsegumi, wataƙila ma zai batsa, kuma yana azumi. To dole a yi hatara a kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sama man zalla ya kullu luhuman nas. Duk mutumin da ya shiga inuwa ya zauna yana gulman mutane bai da azumi, bai da azumi. Yasa in ana azumi ba a san yawan haɗuwa da mutane, ba a so, saboda kai ƙoƙari azumin kai tsira. Kuma mun gaya muku tun farkon karatu cewa shi fa azumin nan wani bawan Allah ne babba, saboda matsayin shi a wurin Allah ma Allah ya bashi sunan shi, domin Ramadan sunan Allah ne. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqulu Ramadan fa inna Ramadan ismun min asma'illah. Kar ku ringa cewa Ramadan, ku ce watan Ramadan, domin Ramadana suna ne daga cikin sunayen Allah. Ramadan harafi biyar ne: ra'un, mimun, badun, alifun, nunun. In ka rubuta haka za ka gani Ramadan, Ramadan, ra'un, mimun, badun, alifun, nunun. Ma'anar ra'un rahmatullah, mimun mahabatullah, badun damanullah, alifun ulfatullah, nunun nurullah. Wai ma'ana duk wanda ya azumi yadda Allah yake so ya yi, to zai samu rahaman Allah, zai samu baiwan Allah, zai samu lamunin Allah, zai samu soyayyen Allah, zai samu hasken Allah. Azumi yana da girma ƙwarai, domin yana gyara mutane. Za ka yi mamaki, za a yi ta wa'azi mutane ba su gyaru ba, amma Ramadana da ya zo sai ka ga duk an gyaru. Sai ka ga gidajen giya, gidajen mata duk an kulle su, ba wanda ya je wa'azi a wurin ba, amma duk an kulle su. Sai ka ga mutumin da ka san shi kullum da sigari a hannu, da azumi sai ka gan shi da asbaki. Mutumin da ka san shi kullum baya rabuwa da kwalbar giya, da azumi sai ka ga Qur'ani a hannun shi. Mutumin da baya sallah, da azumi sai ka gan shi a wurin tarawihi, tahajjud, tafsirin Alqur'ani kullum. Mutumin da bai san almajirai, da ya ji almajiri zai mai tsawa da kore shi, shine za ka ga ya fito da Allah ba ka ga wani almajiri nan ba, wai zai taimaki almajiri. Da rayuwarmu zai zama yadda muke yin shi a Ramadana, da dukkan mun zama waliyai. Wallahi a ce yadda muke tausayin almajirai da talaka, muna ba su abinci, mu ba su abin sha, mu taimake su, a ce ko da azumi ya wuce ma haka muke, yadda muke kullum raka'a 10 muke ko, a ce kullum raka'a 10 nan muna yi, ai ba za a samu shekara ba ba ga mutum ya fara ganin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kwarai kuwa, a ce duk dare za ka tashi ka ringa yin wannan nafilfilin. Sannan alƙur'anin da muke ta karanta shi, a ce ko da Ramadan ya wuce muna yi haka, zikirori haka, salatoci haka, gidajen banza ɗin nan Duk mun kulle su. Haka ƙananan maganganu da gulmace-gulmace, a ce ko da azumi ya wuce mun bari. Shi wannan Ramadana, shi da manzan Allah wato haka suke ne, tura suke cewa very close ko da Ramadana da manzan Allah. Har ta kai ranar alkiyama ba, wani mutum an koro shi, mala'iku suna dukan shi ta ƙeya, ta fuskar duka suke, kawai sai ya hango annabi, sai ya rugo ya caci wani ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya kalli mala'iku, ce kai kai, ku dakata. Sai suka dakata. Bawan Allah ne haka kuke dukan sa? Ce wallahi ya rasulullahi, bawan nan ya wulaƙanta alfarman watan Ramadan. Ramadan ya zo, ɗan shan sigari sun daina, mashaya giya sun daina, masu neman mata sun daina, amma shi a cikin Ramadana tsakiyar rana yake aikata alfasha. Sai manzo Allah ya sake ni, sake ni. Duk wanda ya faɗa da Ramadana, ni ma na yi faɗa shi. Ni da Ramadana bakin mu ɗaya, tun ka bani wuri. Manzo Allah zai sallama shi a hannunsu. Ka san ko mutumin da zai nemi ceton annabi, annabi ya kice shi, ai abin ya ɓaci. Kuma ga Ramadana bai kyala komai ba, bai kyala komai. Duk abin da ya gani, in ya koma sai ya gaya wa Allah. In ya koma sai ya ba Allah labari. Shi yasa ake so tun kamun azumin ya zo mai masa masauki mai kyau. Akwai mutumin da idan Ramadana ya zo, tun daga airport zai je tare shi, ya ɗauko shi, ya kawo shi masauki, masauki mai kyau, ya riƙa kula da shi, abincinsa, makwancinsa da sauran abin bukatarsa. Akwai mutumin da idan Ramadana ya zo ya sauka, zai jira, ya jira, ya jira, bai zo ba, sai an mai waya: "Ba ka da labari mun sauka tun da?" Oh, wallahi ina da uzuri ka ina ya." Sai kira wani ɗan shi ya ce, "Je kana Allah, kira abokin ku ɗauko mashin ku je ku ɗauko." Sai a je a kira wani ɗan kabu kabu, su je su ɗauko Ramadana a 3 in 1. Allah malam, a sa Ramadana a tsakiya, su dinga gudu da shi a mashin. Wallahi malam, a dinga gudu da shi, sannan a kawo shi a aje shi a zaure, yara suna ƙwallo kuma a ciki. Sannan kullum kwaki za a riƙa kawo shi, sannan kuma za a dinga faɗin maganganu na banza. Duk sarkin da ya turo ɗan aiki aka yi wa ɗan aikensa wannan, to sai ya ɗauki mataki a kan mutum, balle Ubangiji. Saboda haka mai hattara, duk mutumin da yake so ya gyaru, a irin wannan gabar yake gyaruwa. Tunda dai yanzu an ga cewa gashi ana azumi, ana yawan nafilfili, ana karatun Alkur'ani, ana yawan zikirori, ana yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, an rage ƙarya, an rage gulma, an rage alfasha. To sai mutum ya ɗora niyyar ko da Ramadanin ya wuce zai ɗore akan haka, ya ci gaba da yi, kar a canza, kar a juya. Sannan shi azumi da ake ganin shi, wato azumi fana'i ne, azumi fana'i ne, buɗe baki baƙa'i. As-sawmu fana'un wal iftaru baqa'un. Fana'i shine karewa. Karewa a ina? A cikin zatin Allah. Allah baya ci, baya sha, bai da mata, baya bacci, la ta kuzhu sinatun wala nawm. To mai azumi ya kare cikin zatin Allah, sifofin Allah sun lulluɓe shi, shi ma yau baya ci, baya sha, baya aure, baya bacci. Buɗe baki baƙa'i ne. Menene baƙa'i? Wanzuwa cikin sifofin manzo Allah. Rashin ci sifan Allah ne, rashin sha sifan Allah ne, rashin aure sifan Allah ne, rashin bacci sifan Allah ne, cin abinci sifan manzon Allah ne, shan ruwa sifan manzon Allah ne, aure sifan manzon Allah ne, bacci sifan manzon Allah ne. Ashe idan ka kalli wannan da kyau, za ka gane azumi zikiri. In kana azumi ko ka yi shiru, ka san abin da kake cewa? La ilaha illallah. Da safe kenan har zuwa magariba ba ka da aiki sai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mai azumi ko ya yi shiru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da zaran Rana ta faɗi yana shan ruwa, ya fara Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, har sai alfajir ya keto. Azumi babban abu. To da haka yan uwa, mu lura da wannan da kyau. Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.